من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna magana akan hukumce-hukumcen takalidi da hukumce-hukumcen balaga. Wato wane ne takalidanci ya hau kansa, sannan kuma ya balaga take, kuma a wani lokaci mace ke balaga, hukumce-hukumcen shari'a su hau kanta. Mun yi magana karatun baya cewa takalidi shine aiki da fatawar mujtahidi wanda ya tara sharuɗa na ijtihadi. Kuma muka ji cewa menene sharuɗan ijtihadi ɗin. Daga cikin sharuɗan ijtihadi, yana zama wajibi ya zama cikakken malami bisa ga sharuɗan zama malantaka, sannan kuma ya zama namiji balagagge mai hankali, sannan ya zama rayayi wanda yake za ka yi takalidi da shi. Ba in za ka fara takalidi, ba a takalidi da marja'in da ya riga ya mutu, sai dai 'yan marja'in da ya gabata ya ba da fatawar cewa za a yi amfani, marja'in da ake tare da shi ya ba da fatawan za a iya takalidi da littafin baya. Sannan kuma ya zama cewa marja'i yana da takatsantsan akan wannan duniya, bai nutse cikin duniya ba, yana yi mata cin hannu baka hannu ƙwarya. In aka ga marja'i yana yi ma duniya irin wannan, to akwai alamar tambaya ga su masu takalidi da shi. To nan muka tsaya, za mu tashi cewa a hal yumkinu lin nisa'i an yablugna martabatal ijtihad? Shin yana yiwuwa ga mata su kai matsayin ijtihadi? Ma'ana zai yiwu ga mace ita ta zama mujtahida? An gane abin da ake nufi? Sannan malami ya ce na'am, eh, yumkinu lin nisa, zai yiwu ga mata an yablugna martabatal ijtihad, su kai matsayin ijtihadi, wa ya amalna ɗibqa ijtihadihinna, kuma su yi aiki daidai da ijtihadinsu, su yi aiki daidai da ijtihadinsu. Su za su iya karatu su kai mustawan ijtihadi, amma su za su yi aiki da abin da suka sani na ijtihadi, babu wanda zai takalidi da su. Hal shine malam ya ce hal yajuzu taqlidul mar'a? Shin yana halatta a yi takalidi da mace? Ma'ana mace ta zama mujtahida, wani ya zo ya takalidi da ita, ya halatta? Amsa: la yajuz, baya halatta. La yajuzu taqlidul mar'a, baya halatta a yi takalidi da mace, li'anna min shuruɗil muqallida, saboda yana daga cikin sharuɗin wanda za a yi takalidi da shi azzukura, ya zama namiji ba mace ba. Kamar yadda muka karanta baya, rajulan ko ya zama namiji ba mace ba. Amma ita za ta iya zama mujtahida, ta yi aiki da abin da ta fitar da shi a ƙa'idar istinbadi. Ya ce halil mar'atu mustaqillatun fi ikhtiyar marji'i taqlid? Shin mace tana da ‘yancin cin gashin kanta a wajen ta zaɓi marja'in da za ta yi takalidi da shi, au annaha tatba'u zawjaha, ko kuma za ta bi mijinta ne, ko za ta biya ga mijinta? Duk marja'in da mijinta yake takalidi da shi ya zama mata lazim ita ta yi takalidi da wannan marja'i, ko kuma ita tana da ‘yanci ta zaɓi marja'inta daban ta yi takalidi da shi? Ya magana take? Amsa: la, ita ba za ta bi mijinta wajen zaɓar marja'in takalidi. Hiya mustaqilla, ita tana da ‘yanci fiktiyar marja'in taklid, wajen zaɓar marja'in da za ta yi takalidi da shi. Har ila yau yake cewa hal ya hiqqu lil mar'a an tasila ila darajatil ijtihad? Shin ya cancanta ga mace ta yi ta nazari, ta yi ta karatu, ta yi ta ƙoƙari har ta kai matsayin darajar ijtihadi, wa tusbiha mujtahida, ta waye gari ita mujtahida ce, amla, ko a'a? Amsa: yumkin, yana yiwa. Yumkin, yana yiwa, an tasilal mar'a ila darajatil ijtihad, mace ta kai matsayin ijtihadi, walakin la yahiqqu laha an takuna marja'a taqlidi lil akhirin, sai dai bai dace da ita ba ta zama marja'a da wasu ke taqlidi da ita, bai yiwa haka. An gane ai. Wata tambaya cewa hal yahiqqu li zawja an tuqallida mujtahidan?
Shin yana cancanta ga mace ta yi takalidi da wani mujtahidi gairar lazi yuqalliduhu zawjuha, ba wanda mijinta yake takalidi da shi ba, kamar dai magana bayani. Wai za kana yahiqqu laha zalika, idan haka ya cancanta ta yi hakan, in ya kamata ita ta yi takalidi da wani marja'i ba wanda mijinta yake takalidi da shi ba, to fa hal fihi munafatu li idati zawj, shin wannan yana kore yi ma miji biyayya? Wannan ya saba ma haƙƙin biyayyan miji? Yace a azawjatu mustaqilla fi taqlid, mace tana da yanci ta zaɓi wanda za ta yi takalidi da shi, walakin yajibu alaiha idatu zawjiha, sai dai yana wajaba a gare ta tema mijinta da'a fil masail zawjiya, ga matsalolin da suka shafi auratayya. Masalan misali, la yahiqqu laha al-khuruj min baitiha, ba halitta gare ta ta fita daga ɗakinta ko gidanta biduni izini zawj, ba da izinin mijinta ba. In ta fita daga gidanta ba da izinin mijinta ba, to ta saba ma haƙƙin auratayya. Sannan kuma idan ya nemi buƙatarsa ta ƙi biya masa buƙata ta auratayya, ta saba ma wannan da dukkan wasu ƙa'ida na sharuɗa. Amma raba hanyar takalidi, ko tana takalidi da wani marja'i, ko yana shi miji yana takalidi da wani marja'i, wannan bai saba ma biyayyen miji ba. Da wannan ne za mu tsaya ga wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.